Ci gaba da fafatawa tsakanin dakarun gwagwarmayan Falasɗinawa da kuma dakarun mamaya na Bani Yahudin Isra'ila. Rahotanni daga biranen na Isra'ila na nuni da cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun harba rokoki, ɗaruruwan rokoki, inda wannan na'ura ko kuma makami na kariya na Iron Dome ta yi kugi, amma bata samu nasarar kaɗo rokoki ko kuma makamai masu linzami duka na Falasɗinawa ba. Amma na Bani Yahudin Isra'ila na nuni da cewa waɗannan makaman da suka faɗa yawanci kuma ma sun yi barna ne a wurare ko kuma na tsaro, inda wasu daga cikin makaman ma wai sun samu nasarar fadawa kusa da wato wata ma'aikata na tsaro. Sannan kuma fa makamai masu linzamin, rahotanni da ke fitowa, ba wai 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa ba ne kaɗai ta kudancin Gaza ke harbo makaman, a'a, wasu makaman ma kuma ta can arewacin Isra'ila, wato ta can cikin Lebanon, inda 'yan ƙungiyar nan na gwagwarmaya, ban san in kira sunanta, in na kira TikTok suna yawan rufe bidiyo din, sai ku fahimce ni. Wannan ƙungiya na gwagwarmaya da take ƙasar Lebanon ita ma ta harbo wasu makamai inda suka samu nasarar fadawa kan wasu biranen na Isra'ila. To dama ita wancan ƙungiya na Lebanon din ta yi alwashin cewa muddin Isra'ila ta ci gaba da kaddamar da hare-haren nata a yankin na Gaza bayan tsagaita wuta na kamar sati ɗaya, to ita ma kuma za ta ci gaba da aika ma Isra'ila makamai masu linzami. Sai kuma ta can kusan bodar Lebanon ɗin, rahotanni na nuni da cewa wato wannan dakaru na gwagwarmaya masu taimakawa Falasɗinawa, wato wannan dakaru na Lebanon ɗin, sun samu nasarar kawar da shingayen bincike da kuma sansanonin sojojin Bani Yahudin Isra'ila har 19. So kaga ba wai yana zuwa ma ita ƙasar ta Bani Yahudu ba ne a cikin sauƙi. Kuma dama ma dai wasu ƙungiyoyi daga Siriya, haka zalika kuma daga Yaman, duka ana harba makamai ma rokoki zuwa cikin Isra'ila. Shi kuma su sojojin da na Isra'ila sai shari yanzu shi wannan Arabic ne yake nunawa kwanaki, yake cewa wai list ne na sojojin Hamas, har aka yi ta matso kalansa wai there is a list. So su dai cin zali da shari ga kai, ban taɓa ma kallon ni wadda ba sa cika alkawari ko kuma masu saurin karya alkawari irin su ba. Wannan ɗin ba abin mamaki ba ne, dama an gaya mana su.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce ya yi wuri a iya tantance ko Isra'ila ta ɗauki shawarar da take bata don neman baiwa fararen hula kariya a hare-haren da take kaddamarwa a Gaza. Ma'aikatar ta ce ta lura da yadda Isra'ilan ke ƙara yin kira ga fararen hula su fice daga kudancin Gaza.
Israel continues to tell people to leave areas where military action is imminent.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ci gaba da umartar mutane su fice daga wuraren da za ta kaddamar da hare-hare. Kuma wannan ne karon ba wannan ne karon farko ba da wasu daga cikinsu za su canza matsugunni. Ma'aikatar lafiyar Falasɗinawa ta ce mutane fiye da 15,000 ne Isra'ila ta kashe a hare-haren da ta kaddamar a kan Gaza. Wani likita a asibitin birnin Khan Yunis ya ce asibitin ya cika da ɗaruruwan mutane da suka ji rauni saboda hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a kudancin Gaza. Paul Lee ya ce mutane fiye da 360 da ke jiran a yi masa aiki a asibitin, kuma yanzu haka babu kayan aiki.
The capacity of the hospital is already at its maximum.
Ya ce asibitin ya riga ya cika kuma babu damar ƙara kwantar da wasu. Sai dai duk da haka ana ci gaba da kawo mutane domin a kula da su. Mutane akalla 7,000 ne ke zaman gudun hijira a ciki ko kuma gefen asibitin. Gwamman masu zanga-zanga a helkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York sun zargi majalisar da rashin ɗaukar mataki akan fyaɗe da sauran munanan nau'ikan cin zarafi da ake yi wa matan Isra'ila. Wasu mutane da ke ɗauke da kwali sun riƙa rera waƙa da ke cewa fyaɗe duk fyaɗe ne. Wata mai rajin kare 'yancin matan Isra'ila ta ce Hamas ta tsara yadda za ta riƙa cin zarafin mata ta hanyar lalata bayan harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba.
I saw footage and pictures from numerous locations.
Farfesa Ruth Kadari ta ce, "Na ga hotuna da dama daga wurare daban-daban da ke nuna yadda aka riƙa yi wa mata da aka yi garkuwa da su fyaɗe a cikin daji. Babu shakka suna daga cikin mata da Hamas suka kashe." To kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Wani jami'in shugaban Rasha ya ce Vladimir Putin zai ziyarci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiya nan gaba a cikin makon nan. Yuri Ushakov ya ce Putin zai tattauna da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman bayan kammala ziyarar aiki a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Yanzu haka dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan tana ɗaukar bakoncin taron duniya akan ɗumamar yanayi, amma babu tabbacin ko shugaban na Rasha zai halarci taron. Akwai dai umarnin kama shugaba Putin da kotun sauraron karar manyan laifuka ta duniya ta bayar, amma ƙasashen biyu da zai ziyarta ba sa cikin ƙarƙashin hurumin wannan kotu. Hukumomi a Libya sun ce sun tarwatsa wata tawagar baƙi masu haƙar zinari a ƙasar. Rahotanni sun ce ofishin mai gabatar da ƙara a birnin Tripoli ya bayar da umarnin kulle wani mutum ɗan ƙasar Libya wanda ya jagoranci masu haƙar zinarin da kuma wasu 'yan ƙasar China huɗu. Ofishin ya ce yana haƙar ma'adanai da wato ana haƙar ma'adanan ne da haɗin kan wasu da ke kusa da ƙasar ta Libya, musamman ma mutane da ke fitowa daga ƙasashen Nijar da Chadi da kuma China. An dai kama gwamman 'yan ƙasar China a bisa zargin shiga badakalar haƙar ma'adanai a kusa da yankin da ke kusa da ƙasashensu. Lamarin da kuma ƙasar ta ce tana ɗaukar mataki domin hana shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce adadin Falasɗinawan da hare-haren Isra'ila ya kashe zuwa yanzu sun kai kusan 16,000 a Gaza. Ma'aikatar lafiyar ta ce an kashe mutane 349 daga jiya Lahadi zuwa yau. Hamas ta ce kashi 70 na waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara. A nata ɓangaren Isra'ila dai ta ce makasudin yaƙin da take a Gaza shine domin kawar da Hamas daga zirin Gaza. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
A yayin da halin da ake ciki ke ƙara tsanani, wani likitan fiɗa a wani asibiti a birnin Khan Yunus ya shaida BBC cewa cike yake da ɗaruruwan mutanen da suka jikkata bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta ƙasa akan ƙungiyar Hamas a kudancin Gaza. Hakan na faruwa ne a yayin da rundunar dakarun tsaron Isra'ila IDF ke ci gaba da nausawa kudanci, tana mai cewa tana ƙara faɗaɗa ayyukan sojinta ta ƙasa don karaɗe duka yankunan Falasɗinawan. Ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta da wasu takardun da take watsarwa, rundunar ta IDF ta bayar da sabon umarnin ficewa daga Gaza, yayin wani gargaɗi daga ƙungiyoyin ba da agaji cewa wuraren tserewa na neman ƙarewa mutane. Wani mai ba da shawara ga Firaministan Isra'ila ya dage akan cewa akwai wurare na tudun mun tsira da aka tanada ga mutanen da za su je su fake, bayan da manyan jami'an gwamnatin Amurka suka yi kira ga rundunar ta IDF da ta tabbatar da kariyar fararen hula. Harin da ƙungiyar Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba ya hallaka mutane 1,200 tare da kwashe wasu 240 da kuma yin garkuwa da su. Amma kuma an sako fursunonin yaƙi fiye da 100 lokacin kwanaki 7 na yarjejeniyar tsagaita wutar wucin gadi wacce aka kawo ta a ranar Juma'a. Tun bayan nan ne dai ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce mutane fiye da 15,800 ne aka kashe a hare-haren mayar da martanin Isra'ila da suka hada da ƙananan yara. Wani likitan ƙashi ya ce akwai ɗaruruwan mutane da ke kan jiran a yi musu aiki a asibitin Turai, kana akwai ƙarancin magunguna.
For my specialty, we have now over 360 patients on an operating list.
Ya ce a ɓangaren da na ƙware yanzu muna da mutane sama da 360 a cikin jerin sunayen masu jiran a yi musu aiki, wanda abu ne mai matuƙar wahalar tafiyarwa. Magungunan saka barci da na kashe raɗaɗin ciwo su ne babbar matsalar. Muna fuskantar ƙarancin su sannu a hankali, don haka muna rage matakan kariyarmu da yawan magungunan da muke bayarwa. Ba za mu iya bayar da cikakken maganin saka barci ko kashe ciwo ba.
Anesthesia, especially proper pain control.
Ya kuma ce dubban mutane ne ke zaman fakewa a ciki da wajen asibitin. Kana ma'aikatan kiwon lafiya wasu da suka tsere daga arewaci sun yi matuƙar galabaita. Batun ficewa daga Gaza abu ne mai cike da sarƙaƙiya. Rundunar sojin Isra'ila ta fitar da taswirori da ke nuna yadda yankin zirin Gaza ya rabu zuwa rukunai biyu, tare da baiwa fararen hula shawarwari masu rudarwa game da inda ya kamata su nufa. An kuma yaɗa taswirar ne a shafin X da aka fi sani a baya da Twitter, tare da watsa takardun da ke ɗauke da wasu alamu. Sai dai kuma hakan na nuni da idan kana da wayoyin salula masu kunshe da abubuwan sarrafawa da dama ne. Isra'ila na fuskantar matsin lamba daga Amurka, aminiyarta mai matuƙar muhimmanci, da ta rage kashe Falasɗinawa fararen hula. Hakan ne yasa ta bullo da wannan tsari wanda ta ce zai kare rayuka. Amma kuma da alamu akwai matuƙar wahala, kana tsarin mafi dogara ne kacokan akan amfani da wayoyin salula masu ɗauke da abubuwan sarrafawa irin na na'urar kwamfuta kafin a iya magance matsalolin Gaza da ke fama da hare-hare.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bada umarnin gudanar da bincike game da harin kuskure.